To fa, daga ƙarshe dai mahaifiyar Sumayya ta ce ba za ta fita daga cikin cell ɗin nan ba har sai ‘yarta ta fita daga ciki. Wannan ne ya sa wato ma'aikata, ma'ana 'yan sanda, suka ce sai ta fita, inda daga ƙarshe ta ce musu fa ita sai dai a kulle ta da ita da ‘yarta, domin da ba za ta fita daga ‘yarta a cikin wannan cell ɗin ba. Muddin kuwa ta tafi ta bar ‘yarta a nan, to sai dai in ranta ne, sai dai idan Allah ne ya ɗauki ranta, amma dai tana da rai ba za ta bari ta ci gaba da ganin ‘yarta a cikin wannan cell ɗin ba. Sai dai wato Raba Gardama, ganin kan cewa ya ga wato 'yan sandan suna nema su ciwa wato mahaifiyar matar tasa mutunci, inda daga ƙarshe ya je ya samu DPO ya faɗa masa kan cewa fa ga abin da yake faruwa, kuma yana neman alfarma da a bar mahaifiyar matarsa a cikin wannan gida da take tsare, ma'ana a barta domin da su zauna tare yayin da kotu ta gayyaci wato Sumayya, in ya so sai a fito da su tare su je su ta je ta kalli shari'ar. Sai dai da muka koma ɓangaren wato mahaifin Sumayya, mahaifin Sumayya dai na nan na ta rusa kuka, ma'ana Baba Rabe na nan na ta rusa kuka, kasancewar fa wannan abu ya rasa me ke masa ciwo. Ga Maimuna ta ce ba za ta koma zuwa ga gidanta ba, ga kuma Sumayya a tsare, gashi kuma shi ya rasa yadda zai yi. Sai dai wato Raba Gardama ya ce masa a yanzu yana da wani gidan a wannan gari nasu, inda ya faɗa masa kan cewa shi ma bai kamata ya koma ba, domin nan da ba da jimawa ba za a wato gurfanar da wato ita Sumayya a kotu. Ya kamata a ce yana kusa kuma ya halarci wato wannan hukunci da za a yanke. Sai dai ya faɗa masa kan cewa fa ba zai iya kallon wannan shari'a ba, domin bai san me zai faru ba. Inda wato Abba Galadima ya faɗa masa kan cewa koma me zai faru kada ya damu, ya san Allah da babu abin da zai faru, kuma har yanzu zargin wato Sumayya ake, ba a tabbatar da ta aikata wannan abun ba. Don haka ya kwantar da hankalinsa ya je ma ya kalli wannan shari'a full abin da ke faruwa, domin kotu za ta buƙaci ta gan shi a kusa da wato Sumayya, domin shi ne mahaifinta kuma shi ne wanda in ta kama ma za a iya masa tambayoyi game da wato halin wato Sumayya. Sai dai idan muka koma ɓangaren wato Kilishi, Kilishi na nan na ta murna, inda take cewa ƙwandama a bar su a ciki su ƙare rayuwarsu matsiyata, inda take bin su da zagi da kuma cin mutunci kala-kala. Har yanzu dai Kilishi bata daina zagin su ba, kuma bata daina cin mutuncin wato mahaifiyar wato Sumayya ba da ma kanta Sumayya, inda Abba Galadima ya faɗa mata kan cewa a yanzu muddin bata fita daga cikin sabgar matarsa ba da kuma surukarsa wato Maimuna, haƙiƙa zai ɓata mata ran da bata taɓa tunani ba. Sai dai wato Kilishi ganin kan cewa ita ke gaba da wato Abba, hakan ne yasa ta faɗa masa kan cewa mun fashi idan ya fasa. Sai dai kafin bakin nata ya rufe, inda ya wanke ta da mari kuma ya faɗa mata kan cewa ya mare ta, duk abin da zai faru ya faru. Sai dai ta tashi tana ƙoƙarin ramawa, inda ya kuma sabon marinta. Sai dai a wannan karon fa wato Raba Gardama fa ya kankaro kansa mutunci, inda ganin kan cewa fa ta ga zai mare ta na uku, hakan ne yasa ta tsugunna kuma ta fashe da kuka, inda ta je ta samu Mai Martaba take faɗa masa ga abin da wato Abba ya aikata mata. Sai dai Mai Martaba ya gule ta, inda yake faɗa mata kan cewa fa Abba duk ko giyar wake ya sha ba zai mare ki ba, domin na san a tarbiyyar da iyayenmu suka basa sai dai ya ja in ja da ke, amma ba zai iya ɗaga hannu ya mare ki ba, duk da kasancewar kina da 'ya'ya. Sai dai wato Kilishi ciwon baƙin ciki dai na nan na neman kashe ta, inda ta ce mai Martaba dama ta san ba zai goyi bayan ta ba game da wannan abin da wato Abba ya aikata masa, inda ta ce dama tun lokacin da wato Sumayya ta kashe wato Shamsiyya na ga alamun da kai da wato Abban kun haɗa baki kuna so da ku goya mata baya, duk da cewar kun san cewa fa Sumayya 'yar uwanmu ce kuma jininmu ce, amma kuna nema ku bar jininta ya tafi a banza. Sai dai wato Mai Martaba ya ce ta masa shiru, idan har bata masa shiru ba a wannan karin fa zai sa a saɓa mata saɓa da bata taɓa tunani ba, inda ya mayar mata da martani yake cewa ke baki saki nuna mana san wato Shamsiyya ba, kuma ko me Shamsiyya ta aikata ke ce sila, kuma ke Allah zai tambaya. Don haka ni ba ni da abin da zan ce miki, ko da a ce su Shamsiyya bata mutu ba a yanzu a ce ta dawo, zan kori Shamsiyya daga gidana har abada ba tare da ta kuma dawowa cikin gidana ba. Kuma kin sani mahaifinta ya yi Allah wadai da wannan abin da ta aikata a cikin wannan gida. Ki je can ki ci gaba da zuga Ismail har a je ɓangaren shari'a, kuma ina Ina nan ina ta shirye-shiryen yadda za a kuɓutar da wato Sumayya daga wannan sharri naku, ma'ana Sumayya in Allah da ba za ta je gidan gyaran hali ta zauna ba. Sai dai wato Yaya Kilishi ta ce ai kuwa idan har tana numfashi kuma tana raye, sai Sumayya ta cinye sarƙarta, ma'ana sai ta cinye sarƙa, don haka ba za ta kuma dawowa zuwa ga wannan gida ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shari TV. Amma kafin nan muna ga kanka, idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Kada dai a manta, wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shari TV tana kawo muku zafafan shirye-shirye masu kallon masu ƙayatarwa. Mun gode.